Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kafin, ko in ce tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ina cewa bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya sa na ɗauko muku wannan, halittun Allah nake so a ɗan sani. Kai a jikinka ga abin da kake ɗauke da shi. Idan ka ɗauki halittun Allah, wa ma ya'lamu junudu rabbika illa hu, rundunar Allah ta fi ƙarfin a santa sai shi da ya halicce ta. To iya jikinka kaɗai runduna ce. To duk duniya, duk duniya da ka sani, babu wani mutum da bai zauna a cikin jikin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a wannan gaba da zan shiga fanni ɗaya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ina cewa bismillahir rahmanir rahim. Idan muka dubi cikin sura ta ɓace mu, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wa iz akhadha rabbuka min bani adama, suratul a'raf.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى.
Na'am.
شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Filin. Ku ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Cells ya samu ne tun lokacin da Allah ya samar da Annabi Adamu. Allah ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum. Tuna lokacin da Allah ya riƙe alkawari na 'ya'yan Adamu, ni da kai da duk wanda ike tafiya a doron duniya, da wanda bai zo ba ma yana nan zai zo, ba za a tashi alkiyama ba sai ya zo, ba za a tashe ta ba. Wanda da Allah ya magana da su a bayan Annabi Adamu, wallahi sai ya taka doron duniyan nan. Sai ce zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Ubangiji ya kafa musu shaida, suka shaida akan kawukansu. Ubangiji yake cewa alastu bi rabbikum, ni ba ubangijinku ba ne. Duk wanda ike jikin Annabi Adamu, idan ka dubi duniyar nan, a ce kowa daga jikin Annabi Adamu yake, kuma kowa Allah ya alkawari da shi, ya kuma ɗauki alkawarin, ya kuma tabbatar da ƙalubala. Ubangiji mun shaida kai Ubangijinmu ne. Shahidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza gafilin. Ubangiji ya ce mun shaida, tare da shaida wasu duk wani wanda i tsaya ike jikin Annabi Adamu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara masa ya shaida, kuma Ubangiji ya shaida akan abin da duk wanda ya kafirai butulu waɗanda suka butulce wa Allah, don kada su faɗa a ranar sakamako cewa su marafkana ne, ba su ma san sun yi wannan alkawarin ba. Wannan shine ainihin karatun cells wanda ya fito sai an bincika a cikin littafin Allah za ka iya gano abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da ayoyinsa, waɗanda idan ka ɗauke su za ka ga yanzu ana ta tinƙaho a kan bincike ana fito da shi. Tuna alƙur'anin nan ya fito da duk abin da baka tunani. Ibn Abbas ya ce kharajahu Allahu zurriyata Adama min zaharihi Ka hay'ati zurrati. Allah ya fitar da 'yan Adam daga gadon bayan Annabi Adamu, sai ce ka hay'ati zurrati. Me zurra? A zurra wa huwa nawat, shine cells ɗin da kuke tunani. To abin da nake so ka gane, ka gode wa Allah na ni'imar da ya yi maka, da ya zaɓe ka a cikin halittu waɗanda ga wasu al'ummacin da suka kangare masa, amma kai ka tashi kaga iyayenka suna la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Kenan da ya ga dama sai ya watsa ka a cikin wata alƙaryar da ba za ka taɓa jin wannan kalmar ba, in ka ji baka ma santa ba. Kana daga cikin waɗanda suka butulce duk da alkawarin da suka ɗauka. To wannan cells ɗin a cikin cokali ɗaya an samu miliyan 500. Allah ya zuba maka 100 trillion cells. Kowane cell ɗaya yana ɗauke da mutum 48. Allah ya watsa shi a mahaifa. A cikin wannan mahaifar ya haɗu da na ya mace, ya zama biliyan 1. Biliyan 1 ɗin nan suna ɗauke da mutum biliyan 48. A cikinsu Allah ya zaɓe ka, ka zama mutum, ya tsara ka da mafi kyan surar halitta, ya kuma samar da waɗansu gaɓoɓi a cikin jikinka, waɗanda waɗannan gaɓoɓin ana fara gaya maka su sai ka ji kamar wani abu aka kawo maka baƙo. Ba baƙo ba ne, a'a, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Yau idan misali ka ɗauki duniyar jini da abin da yake cikin jini da abin da jini ya ƙunsa, to irin halittun can ne da ruwan nuɗufa yake ƙunshe da su. In ka ɗauki fata, irin halittar ne da wannan ruwan nuɗufa yake ƙunshe da su. In ka ɗauki ƙwaƙwalwa, su ne haiwanin dimagi, irin wancan ne da abin da wannan ruwan nuɗufar take ɗauke da su. Dukkan wannan ana buƙatar musulmi ya san cewa shi fa Allah ya zaɓe shi ne a cikin al'umma mafi ƙaranci waɗanda suka yi competition a cikin mahaifiyarsa su biliyan 48. Allah ya dube ka, ya zaɓe ka, ya shafe ragowar, bai kawo su duniya sun motsa ba. Ya kuma samar da kai don me? Don ka bauta masa. To a cikin bautar sai aka ƙaddara ana yin ta ingantacciya, cikakkiya da lafiya. Kamar yadda malam ya faɗa, ƙawa ce. Yau aka wayi gari ba mu ma san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ba. Da yawa za ka ga mutum abin tausayi. Da abin da za ka ci kowane iri ne, a cikinsa ibtila'i yake zuwa. Yau da za ka ɗauki mangwaro ka sha, yau da za ka ɗauki abarba ka sha, yau da za ka ɗebi lemon tsami ka sha, yau da za ka ɗebi duk wani sinadari, kai nono, da za ka ɗebi nono ka sha, ka ɗauki nama ka ci, ka ɗauki kifi ka ci, a cikinsa akwai sinadari na ƙarfe, iron. Sinadari na ƙarfe wanda ya rayu ya raya, wanda ya raya wannan halittar da shi, kuma ba za ka taɓa rayuwa ba sai ka ci wannan abin na ƙarfe wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi narkakke a ƙarƙashin ƙasa, har ainihin wato a tsiroroki, bishiyoyi suka zuƙo shi, ka zo kai amfani da shi domin zai maye jikinka ne. Dan Allah ya samar da kai da wannan sinadaran na ƙarƙashin ƙasa. Duk inda ya rasa wannan sinadarin, to shine asalin rashin lafiya. Yau idan aka jarrabe ka, akwai wata ƙasa da suke cin wani kifi. Wannan kifin ina ɗauke da sinadarin iron. Idan ya shiga sai ya dinga tattoshe manyan gaɓoɓi a cikin jikinsu, kamar hanta, kamar ƙoda, kamar pancreas, shine saifa sinadarai. Gaɓoɓin da ko ƙaƙa aka samu wani abu ya daskare, to.
To wannan gabar za ta dakata da aikinta ne, ta shiga cikin wata musiba. Wannan sinadarin na iron ɗin da ba za ka rayu ba sai ka ci, in Allah ya niyyar jarraba ka da shi, sai ya dinga bushewa ina kandarewa, sai ya je ƙananan hanyoyi a cikin jikinka.